To fa, wata sabuwa, asirin wata mata ya tonu bayan da ake zargin ta sace wata yarinya ƙarama a wata makaranta, wanda take yanke aka ɗauko mata 'yan banga, inda baccin sun kama wannan mata, inda suka fara jibganta. To sai dai kuma daga baya an gane cewa lallai tsohon mijinta ne ya mata sharri. Kamar dai yadda wannan mata ta bayyana a Brekete Family shine lalle gaba ɗaya hannuwanta an kakkarya su, sannan an mata dukan tsiya, wanda ko ɗan garkuwa da mutane aka kama asalin kamar Bello Turji, to ba za a mishi wani duka da ya wuce wannan ba. Domin ta ce a lokacin fa da aka kama ta, Allah ya yi kawai kwananta na gaba, domin lalle an tara maza da mata a wannan guri, inda aka samu wasu suna cewa lalle sai an ba da ita ma take yanke an kashe ta, an banka mata wuta. To amma kuma sai daga baya su 'yan bangan ba su miƙa ta ba, inda suka ci gaba da tsare ta, wanda kuma daga baya ta kira waya inda aka dawo da yarinyar ta ɗauka. To baccin an dawo da wannan yarinya ne, daga baya kuma baccin ta riga ta sume, inda ta ce ta farka ne kawai ta ganta a wata anguwa, inda daga nan aka kai ta wajen 'yan sanda. To ganin halin da take ciki, DPO ya ce lalle a garzaya da ita asibiti. To an kai ta asibitin kuɗi amma ba su karɓe ta ba saboda irin dukan da aka yi mata. Ko haɗarin mota mutum ya ba zai wuce ya ji irin raunuka irin wannan ba. Daga nan dai aka kai ta asibitin gwamnati. To bayan an karɓe ta, sannan aka yi mata gwaje-gwaje, aka yi mata tambayoyi, ga ta faɗi lalle ga abin da ya haɗa su, inda wannan tsohon miji nata ne ya mata wannan sharri. Ko da wani lokaci lalle 'yan banga a ƙasar nan suna zalunci, sannan kuma suna yin abin da ya wuce ƙarfin doka. Domin dai ko a doka babu inda aka ce idan ka kama ɓarawo ka kama shi ka dinga dukansa, wanda har za ka karya masa hannuwansa. Amma dai ita dokan ta ce duk irin zargin da ake yi mutum, lallai ko da ana zargin ya kashe shugaban ƙasa ne wanda ya fi kowa a ƙasa, babu inda aka ce ka kama shi da duka ko ka harbe shi da bindiga. An ce dai ka kama shi ka miƙa shi kotu. Ita kotu ita ke da ikon ta yi bincike, domin idan ta same shi da laifi sai ta duba ta ga daidai da abin da ya kamata ta yanke mishi hukunci. To amma abin da zai baka haushi, mu yau a ƙasar nan tamu Najeriya, jami'an 'yan sanda ko 'yan banga ko sojoji sun daina bincike. Da zaran an ce yanzu ana zargin mutum ya aikata laifi kaza, to take yanke za ga sun yanke mishi hukunci. Wani lokaci hukuncin harbi da bindiga, take yanke su harbe shi su kashe shi. Wani lokaci kuma za su yanke mishi hukuncin duka ne, inda za a kama mutum a yi dukansa, sai kuma daga baya idan shi wanda aka yi wannan zaluncin ya tabbatar cewar abin da ake zarginsa da shi, shi bai aikata ba, in ya je ya shigar da ƙara, to a wannan lokaci ne sai ka ga kuma an tsaya an yi bincike wanda ya kamata. Daga nan sai a gano cewar yana da gaskiya, sannan kuma wanda suka yi wannan aika-aika sai kuma a ɗauki mataki na doka a kansu. Amma in ba tsabar hauka ba da rashin hankali da mu wannan 'yan ƙasar tamu Najeriya suka saba, shine babu yadda za a ce wai dan ka auri mace, aurenka ya mutu tsakaninka da ita, sannan a ce a'a wai dole ita ma matar sai ka kashe ta, ko kuma a'a su ɓangaren gidan mata a ce dole sai sun kashe namijin. Irin wannan rashin hankalin fa yana faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya, wanda kuma ba wani abu ne ya ja ke ta yawan faruwa irin haka ba. Saboda yanzu son zuciyar da ya riga ya yawa a zukatan mutane. Yau zaka ga ga abin da ya faru, amma kuma idan an je wajen mahukunta, su kuma za ga abin da za su yi daban kenan. Tunda yanzu ita wannan baiwa Allah da suka yi mata wannan duka wanda ake ma barayi, amma kuma kaga yanzu su a tunanin da suke lalle sun riga sun daki banza, babu wani mataki za a ɗauka. Idan ba ku manta ba, irin wannan zaluncin da suka yi wa wannan baiwa Allah, akwai wasu su ma 'yan banga wanda suke haka a garin Zaria, inda suka ga wani yaro da kaza, mahaifin shi ya aike shi je sai da wannan kaza, take yanke suka kama shi, inda suka ce suna zargin ɓarawo ne, wanda kuma shi ma haka suka kama yaron nan suka fara jibgarsa yadda ka san sun kamo jaki, baccin an mai lilis yadda ka san ana dukan kurar tashe, haka yaron nan suka sa shi a ɗaki suka kulle. Daga nan kuma suka ɗauki ƙusa inda suka buga mishi a tsakiyar ka, domin dai sa tabbaso wannan yaron su tabbatar da cewa kwanan yaron nan ya ƙare. To amma kuma ikon Allah yaron ya suma, baccin suna ganin kamar yaron ya mutu, inda suka kulle shi a shago suka zuba mai ruwa, baccin yin awa 3, daga nan baccin ya farfaɗo ne.
Daga nan kuma lallai labari ya samu cewar wannan uban yaro fa shi ma an riga an kama wannan ɗan nashi, kuma yana nan ya shiga hannun 'yan banga, inda kuma daga nan je shigar da ƙara ofishin 'yan sanda, inda daga baya ne kuma aka zo aka cafke wannan 'yan banga, wanda yanzu haka su ma suna nan an tsare su akan wancan zaluncin da suka yi wa wannan yaro. To amma duk da tsare sun da aka yi, lallai ba a adalci yadda ya kamata ba, wanda shi ma a ƙarshe dai dole ya garzo Brekete Family ya ce musu lallai ga abin da ke faruwa, abin da aka yi ma ɗan ɗansa. Abin da zai baka haushi shine wai yanzu irin waɗannan azzalumai mutanen ko kuma sai ka ga su ne za su zo suna jin haushin 'yan bindiga irin su Bello Turji. To yanzu ka duba ga su fa wa'annan 'yan bangan yanzu da 'yan sanda suna fa a matsayin wai hukuma ne suke mutane irin wannan zaluncin, sannan kuma wai haka fito kai ka ce zaka zagi Bello Turji ta ina? Ai ko Bello Turji ya kama mutum, iya zaluncin da zai masa kenan, ya ɗauki kusa ya buga mashi akai, bai wuce wani zalunci da ya wuce wannan, ko kuma ya dinga dukan ka har ya karya ma hannu. Ko Bello Turji ne bai wuce wannan, shine na ƙarshe ya kama mutum ya harbe shi. To duk irin wa'annan abin da na lissafa muku, ku gaya min wani abu ɗaya ne wanda jami'an tsaro yanzu ba sa yin shi a ƙasar nan tamu Najeriya? Wasu dai idan an fito an faɗi gaskiya, sai ka ji an ce wai ba a yin jam'u. Ai wannan maganar banza ce, tunda dai azzalumai akwai su a cikin su, magana ya riga ya ƙare. Dole ne a fito a faɗi gaskiya, ko suna so ko ba sa so. Idan ya so baka sa a faɗi cewar wanda yana yin abu kaza, to lallai sai ka shiga sana'ar da kasancewar kwata-kwata a cikin wannan sana'ar babu azzalumi. Domin dai yanzu a ƙasar nan tamu Najeriya zaka ga kowace irin aiki kake yi sai ka samu azzalumi a cikin wannan aikin, komin kyawansa. Abin da ke faruwa kenan, sai ka samu iska sun shiga cikin wannan aikin sun lalata shi. Abin da zai baka haushi kuma, ko wani lokaci irin wannan ƴan iska da suke shiga ayyukan jama'a suna lalata shi, sai kaga wani lokaci idan abin ya yawa sai gwamnati ta amfani da ƴan iskan ciki, sai kaga wannan abin an ce an haramta shi, wanda kuma haramta wannan abin za ga aikin banza ne, bai maganin komai. Domin kuna ganin ƴan bindiga da suka addabi yankin jihar Katsina a lokacin tsohon wancan gwamna wanda ya wuce, kuna gani a wannan lokaci saboda ya samu samar da zaman lafiya a jihar Katsina, hatta yawo da sanda sai da gwamnan ya hana, hatta ka shiga daji ka ɗebo ice sai da gwamnan ya hana. Kuma wai duk yayi ne haka don ya magani ƴan bindiga, wanda kuma duk wannan har-haren da ya aikin banza ne, ba wani abu da aka daina, wanda 'yan bindigar nan har yanzu ba daina garkuwa da mutane ba. Ko shi wannan sabon gwamnati da ya hau na jihar Katsina, kuna gani a lokacin da ya karɓi mulkin nan ya ce ba wani maganar sulhu da 'yan bindiga, inda ya ce lallai shi ba Fulatani ne kuma iyayen shi Fulani ne, inda ya ce dangin uwan shi ma yanzu aka sa cikin daji. Don haka kuma lallai wayannan Fulani ko dai su tuba su daina irin abubuwan da suke yi, ko kuma lallai yanzu a wannan mulki da yake gaba ɗaya sai ya murƙushe su. Sai gashi kuma abun kunya da gwamnan jihar Katsina ya tafka ma a gwamnatin Najeriya ba taɓa samun wani ya tafka abun kunya irinsa ba, inda kuma a ƙarshe kuna ganin a jihar sa ne aka zo aka dinga sulhu da 'yan bindiga, wanda kuma a ƙarshe har ya ɗauki alƙawari cewa zai saki wasu 'yan bindiga da dama. Amma kuma sai dai aka samu wasu hukumomi na tsaro a jihar suka nuna cewa lalle ba su amince da haka ba, domin sakin 'yan bindiga su dawo cikin al'umma ba ƙaramin hatsari ne ba, domin babu ta yadda za a yi kowane wani lokaci 'yan bindiga nan suna kai hare-hare, suna kama mutane, suna kashewa babu gaira babu dalili, sannan kuma suna yin garkuwa da su, sannan kuma wai daga ba a ce za a yi sulhu da su har a saki wasu wanda aka riga ko ta riga ta tabbatar da cewa wayannan mutane 'yan bindiga ne, sannan kuma azzalumai ne, a ce a sake su, lalle ba ƙaramin laifi ba ne ba. Inda a wannan lokaci wayannan hukumomi kwata-kwata ba su amince mishi ba, wanda kuma ina ganin sai dai ana ganin ya haƙura, inda kuma wasu suke cewa lalle bai haƙura ba, an saki wannan 'yan bindiga ta ƙasa. Wannan kaga yanda sanin gaibu sai Allah, tunda dai shine gwamna yanzu sai abin da ya ga dama ce. Tunda mu kun ga yadda dokar Najeriya take a ƙasar tamu yanzu, in kana matsayin gwamna ko shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa ko mataimakin gwamna, to lalle fa sai abin da ga dama kawai shi zaka yi akan doka, da wanda ya dace da doka da wanda ma bai dace da doka ba zaka yi haka nan, dole za a bi umarninka. Abin da ke faruwa kenan. Ko su yanzu 'yan bangan nan da suke zalunci mutane, su suna ganin cewa yanzu su a matsayin hukuma suke, duk abin da suka riga suka yi maka inda na duniya ne, babu wani abu da zai iya biyowa baya, wanda kuma kwata-kwata abun ba haka yake ba. Ko a kotu yanzu idan ka je, in dai ka san yadda ake shari'a, idan alkali ya yanke maka hukunci, ko da hukuncin kisa yanke maka, kai tsaye bai cewa a'a ba za ka ɗauka ƙara ba, a'a yakan ce in baka ga abu bai maka ba ka je ka ɗauka ƙara. To amma su ka duba ga 'yan manga, su ba ci aka yanke hukunci ba, sun kama maka da duka. Yanzu idan sun maka wannan dukan yanzu, ko su ce ka ɗauka ƙara, ka ko ba su ce ka ɗauka ƙara ba, ai sun san cewa lalle za ka ɗauka ƙara, tunda lalle ba wanda zai da wannan zaluncin. Idan kuka lura yanzu babu wani wanda za ka ba tsoro yanzu a wannan ƙasar tamu Najeriya, domin yanzu irin wulaƙanci da 'yan bindiga suke su Bello Turji shi kaɗai ya ishe ba mutane tsoro, wanda kuma kana ganin ko Bello Turji wani lokaci idan ya kawo hari da tawagarsa, shi ma ana kai mishi hari duk da yake da bindiga. To balantana ka yake ɗan banga, karen 'yan sanda, kana zaune a nan cikin gari, ko kuma sannan ka ce za ka kamo da duka wai dan ka bashi tsoro ko kuma ka yi mishi barazana. Wannan kawai kana ɓata ma kanka lokaci ne. Duk wani abu da zaka yi yanzu in dai ba gaskiya ne ba, to ka sani aikin banza ne, kuma dole watan wata rana ƙarya ka zai ƙare. Tunda yanzu da zaka shiga gidajen yari kaga irin wa'annan azzaluman 'yan banga, wasu an yanke musu hukuncin ɗaurin rai da rai, wasu an yanke musu hukuncin kisa, wasu an yanke musu hukuncin shekaru. Ko ba wani abu ne yasa aka yi musu haka ba, a'a saboda irin wannan zalunci da suke, da zarar an ɗauki kara an kai musu, maimakon su su yi bincike in ma sun yarda cewa su hukuma ne, a'a su ba bincike da za.
Za su yi ba. Da zarar an kai ka an ce ana zargin ka da kai kaza, to su abin da suke kawai sai a ɗauki gora a dinga bugun ka, a dinga bugun ka. Wani ma a ƙarshe za ka ga ko wajen 'yan sanda ba su kashe, sai su kashe shi. In sun kashe shi ne, daga ƙarshe wani lokaci sai ga sun ɗauki gawa su kai 'yan sanda, inda kuma su kansu 'yan sanda sai ce lalle ba za su karɓi wannan gawa ba. Sannan kuma a ƙarshe sai ga su kansu 'yan sanda za su nuna cewa wannan aikin da 'yan banga suka yi bai sai da shi ba, wanda kuma a ƙarshe za ga su 'yan sandan ne ba da kansu suke kama 'yan banga, wani lokaci su ma a kai su a tsare su, wanda kuma da ƙarshe sai a hannunta su hannun kotu. Tunda ko da wani lokaci mutum ya riga ya aikata laifi, maimakon a'a kamar yadda aka ba dama ka yi bincike wanda yake na haƙiƙa, ka tabbatar da shin yawan wannan laifin ko bai aikata wannan laifin ba, amma wai ba haka zaka yi ba, kawai sai kama shi da duka, wanda kuma kowa shi cewar wannan dukar ba mafita ce ba. Domin yanzu idan da a ce dukar mafita ne, to ai kai kanka ka taɓa aikata laifi ko ba haka aka yi maka ba, kuma duk wanda gashe za a bayan ƙasa mai laifi ne. Sai dai yanzu wanda nasu ya fito fili aka kama shi a yanzu, to lallai shi ake ganin mai laifi. Amma duk wanda ka sani da bayan duniyar nan lallai ya taɓa aikata laifi, amma sai dai kawai abin da za a yi shine kowanne laifi ya danganta da meye irin abin da ka aikata, sannan kuma ko da kotu aka kai ka ya danganta shi me ya kamata a ce an yanke maka. Amma ba da zarar an kira ka da mai laifi ba, su yan banga ba ruwansu da wani bincike, kawai dukan nan shi ne suka sani. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Kawai sai na ji an mare ni ta nan gefen da ta nan gefen. Wai ina ƙoƙarin in waigo in ga waye yake mari na, kawai sai aka kwashe ni na faɗi. Na zauna a gurin, sai ya ɗauko bulala ya fara duka na, ta tsinke, ya ɗauko gora yana dukan min gabbai na. Ya ce sai na kira, na ce bari in kira mamanmu, don Allah ka daina duka na. Sai ina kira mamanmu, na ce don Allah ki a ɗauko.
Shi wa yake dukanki da gora?
Shi Malam Haruna ɗan ƙato da goron.
Da gora?
Da gora ya buge ni.
Kin san me gora kuwa?
Na san gora mai lanƙwashewa.
Me gora?
Ita.
Ci gaba da shirin ne da wani ƙorafi wanda wata baiwar Allah ta kawo. A yanda ƙorafin ya zo, ta je ɗaukan ‘yarta a makaranta, ka samu wasu matsaloli, aka ce ta zo satan ‘yar ne, aka kai ta wurin wasu ‘yan banga, suka yi mata dukan da har sai da ta suma kuma aka karya mata hannu. Ya lamarin ya faru, za mu ji daga gare ta. Baiwar Allah, ina wuni?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina wuni Oga ɗan Hajiya.
Ina wuni? Lafiya, an wuni lafiya.
Ya aiki?
Sunanki?
Sunana Hafsat Musa Rigasa.
Hafsat Musa
Rigasa.
Rigasa, nan Kaduna kike?
Eh.
Menene ƙorafinki?
Ƙorafina na wasu bayan Allah ne guda uku. Mun rabu da mai gidana shekaru 4 da suka wuce.
Ya sunan mai gidanki?
Abubakar Ibrahim.
Abubakar Ibrahim.
Na'am.
Ɗan ina ne?
Shi ma ɗan Rigasa ne.
Shi ma ɗan Rigasa ne. Shekaran ku nawa da aure?
Yanzu aurenmu shekara 19.
Shekara 19.
Eh, amma zamana tare da shi shekara 14.
Shekara 14. ‘Ya'yanku nawa?
Yaranmu biyar.
Yaranku biyar. A ina kuka yi zaman aure?
Mun yi zama a cikin garin Rigasa.
A nan Kaduna.
Eh.
Ba mu labarin abin da ya faru.
Sakamakon saɓanin da ya faru da mu da su, sai iyayena suka ce kan in dinga zuwa gidan kan wani sharri ya biyo baya. To dama na karantar a makarantar da yarana suke.
Ya sunan makarantar?
Demonstration International Academy.
A ina?
A cikin garin Rigasa, Satellite Area.
To ci gaba.
Abuja Road. To sai nake zuwa makarantar ganin su a wannan tsawon shekarun da aka yi. Ina duba su a makarantar. Sai wata rana ina zaune tare da ƙanwata ta so tunda baya turo mana yaran kwata-kwata. Sai ƙanwata ta ce ita dai gaskiya tana so abin nan ya kawo ƙarshe. Sai ta kira shi ta ce tana da biki, dan Allah ya ɗan san mata aron yarinya ta ta uku, Khadija. Sai ya ce mata ai duka ma yaran ba su da lafiya. Sai ta ce min to Hafsa, kin ji duka yaran ki ba su da lafiya. Sai ne salati. Sai na dama bana kiran shi a waya, sai na mishi kira 11 a ranar da ta gaya min wannan saƙo. Bai ɗauka ba. Sai a na 12 sai ya ɗauka, sai na ce Hafsa ce, maman su Halima. Sai ya ce oke oke. Sai na ce ya masu ciki, an ce duka yara ba lafiya, kaga dole in neme ka da inda kake. Sai ya ce eh da sauƙi, yanzu ma ya dawo daga scanning Aliyu na biyar ɗin kenan, shekarar shi 6. Sai na ce subhanallahi, to Allah ya ƙara sauƙi, in ka koma gida ka haɗa ni da su. Sai da aka yi tsawon sati ɗaya bai haɗa ni da su ba. Ni kuma na kasa jurewa, kullum in ce mamanmu ni fa gaskiya yara ba lafiya, na rasa yanda zan yi. Sai mama ta ce ki yi haƙuri, shi da mai fahimta ne, kin ga da ba wani abu sai a lallaɓa yanzu a je. Sai in ce to ni Yara suka koma makaranta, sai na je makaranta. Muka gaggaisa da malamai. Da na tashi, kafin in shiga makarantar sai na tafi gurin shi, saboda tsakanin gurin shi da makarantar layi ɗaya ne. Sai na je makarantar na same shi. Ai sai na je layin na same shi, sai na ce mishi ina wuni, muka gaggaisa, ya ce lafiya. Na ce ya masu jiki? Ya ce da sauƙi. Na ce yanzu ma zan je in duba su ne, ya ce suna makaranta. Na fito na tafi. Ina zuwa, na fara zuwa secondary section inda yaran suke manya, yan SS din. Na duba su, na ce yanzu daga gurin babanku nake. Zan je in duba sauran 'yan firamaren. Suka ce to. Na je na duba, sai na ga ta hudun, Sumayya Abubakar kenan da nake ce mata Kairat. Sai na ga ta fita hayyacinta sosai. Sai na ce haka kika dawo, Kairat? Ya ta ce wallahi mama.
Mutane sun ce ba su jinki, ki ɗan ɗaga murya sosai.
Sai
A'a, ba sai kin taɓa abun ba, ke ce za ki ɗaga murya.
Sai na ce haka kika dawo, Kairat? Sai ta ce wallahi mama, kullum ba da lafiya, kaina sai yayi ciwo. Sai na ce to shikenan. Sai na fito na koma gurin babansu. Sai na ce na je na ga Kairat jikinta har yanzu ita yafi zafi.
A ina kika koma kika same shi?
A shagon shi again na koma na same shi. Sai na ce ni dai gaskiya zan tafi.
Shagon shi da ke ina?
Da ke nan bayan layi ɗaya tsakani da makaranta.
Shagon menene?
Kayan abincin kaji yake saidawa a shagon da POS. Sai na ce mishi ni dai gaskiya na je na ga jikin Kairat yayi ni bai min yanda nake so ba. Kana da haƙƙi, ina da haƙƙi, dole in zo in tambaye ka idan zan ɗauke ta. Ni dai zan tafi da ita, in tai sati ɗaya zan dawo da ita. In na tashi da ita sai in kai ta gida. Sai shiru, sai ce mun to. Yana cewa to ɗin nan ban ce komai ba, sai na miƙe na tafi na fito. Da dama tare muke da ƙawata, amma ita bata ƙarasa gurin shi ba. Sai na fito, sai na dawo cikin makaranta, sai na shiga ajin su Kairat ɗin. Kafin in shiga heda na je na sami headmistress, saboda ita ma duk tare muke da ita, ƙawata ce sanda muka yi karantarwa. Sai na ce mata anti, na je na samu babansu, zan ɗauka yarinya. Ta ce min wallahi yanzu ma na gama bata paracetamol, kan tana ciwo. Sai na ce eh, ta gaya min, shi yasa na koma gurin babansu. Sai na ce zan tafi da ita, ce mun to. Sai na fito na buɗe na bada ta uku jakarta, Khadija na, sai na ce ta riƙe jakar, in sun koma gida ta ba da. Ita kuma Kairat na ba ita wannan ƙawata kuɗin mashin, na ce na ga jikinta ba ƙarfi, su hau mashin su tafi. Sai na ƙara dawowa cikin makarantar gurin malaman, sai muke fira, ana ban labarin wanda ta fita kaza kaza dai, wanda an daɗe ba a haɗu ba. Muna cikin fira sai ga director Malam Muttaka mai makaranta ya kira ni a waya. Ya kira ita headmistress a waya. Anti Hafsa na nan? Sai ta ce eh, ga tana a ofis muna fira. Sai ya ce a sa sakata a kulle gate.
Injiwa?
In ji director mai makaranta.
Me sunan shi?
Muttaka Abdullahi.
Ci gaba.
Sai ya ce a sa sakata a kulle gate, ka abin in fita. Abubakar ya kira shi, baban yara na kenan, ya ce mishi ba da izinin shi na ɗauka yara ba. Ni kuma ganin da izinin shi sai na ce to ya zo a kira shi a waya mana, ai mun gama magana. Sai ga Malam Muttaka mai makaranta ya zo cikin makaranta, ya ƙara kiran shi, sai ya ce ina ka a bani yarinyar shi kan mishi kidnapping ɗinta. Sai na ce subhanallahi. Shi ko Malam Muttaka ya ce mu ina yarinya? Na ce ai ƙawata na ba su kuɗin mashin, sun hau mashin sun wuce tare da ita. Sai ya ce mun ai wallahi ba zan ban nan ba sai na fito da yarinya. Na ce ai abu mai sauƙi ne, ba dai da motan ka ba malam, mu je a ɗauko ta a gida. Sai ina shi ai ba zan tafi nan ba sai na ka yarinya. Sai ya kira min yan sanda. Na ce to, na yi tunanin yan sanda zan gani, kawai sai ga yan ƙato da gora sun zo sun shigo cikin makaranta. Sai ya ce musu ina yarinya? Ya ce min dan ƙato da gora ina yarinya? Sai na ce yarinya na faɗa ma malam cewa an tafi da ita, ta riga ta yi nisa, ta sun wuce gidanmu. Sai ya ce ma Malam Muttaka idan ban fito da yarinya ba wallahi sai na kasa tafiya. Sai na ce sai na kasa tafiya, in ji shi dan ƙato da gora. Sai Malam Muttaka mai makaranta ya ba da motar shi, aka ɗauke ni a ciki. Daga faɗin wannan magana aka kai ni, ba a kai ni police station ba, sai aka kai ni wannan gurin yan ƙato da gora. Da aka kai Kwanan Mai Dabino, nan ne gurin yan ƙato da goron yake. Da aka kai ni nan gurin, ina taka kafa na ɗaya zan shiga, kawai sai na ji an mare ni ta nan gefen da ta nan gefen. Ina ƙoƙarin in waigo in ga waye yake mari na, kawai sai aka kwashe ni na faɗi. Na zauna a gurin, sai ya ɗauko bulala ya fara duka na, ta tsinke, ya ɗauko gora yana dukan min gabbai na. Ya ce sai na kira, na ce bari in kira mamanmu, don Allah ka daina duka na. Sai ina kira mamanmu, na ce don Allah ki a ɗauko.
Shi wa yake dukan ki da gora?
Shi Malam Haruna ɗan ƙato da goron.
Da gora?
Da gora ya buge ni.
Kin san me gora kuwa?
Na san gora mai lankwashewa.
Me gora?
Ita.
Ice.
Gora doguwa mai lankwashewa.
Ita da wata kalar bulala ita yi amfani a jikina, amma gaɓɓuna na da yake so in kasa tafiya.
Za ki iya kwatanta mana irin bulalan?
Ta kai kaurin nan ɗina, kuma bakinta haka a buɗe yake, ta tsakiyanta a buɗe yake baƙa. Kuma ban taɓa ganin kalar bulalar ba dai ni, amma dai haka take.
Aka sa ƙafa aka kwashe ki.
Eh, sai na faɗi.
Da kika faɗi, sai aka dinga dukanki da bulala da gora.
Eh. Da gora.
Da bulalan ta tsinke ne aka ɗauko gora.
Sai aka ɗauko gora ya ci gaba da Goron ne kawai.
Goron ne ya karya hannunki? Daga hannunki mu gani.
Sai hannun ya karye.
Daga hannun.
Wannan kuma ya tsagewar ƙashi. Shi wannan saboda abin ya daɗe, tun 15 ga watan Januwari abin ya faru. To da yake tsagewar ƙashi ne sai ya warke. To
Haka aka miki da hannun? Shi ne wannan?
Eh, shi ne haka aka min da hannun. Bayana, cinyata, ko ina. Sai yana ta duka na, sai mama ta taho ta kawo yarinyar makaranta, sai director ɗin ya zo gurin da ake dukan na, sai ce a dakata da duka na, an dawo da yarinyar mama